أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'arij. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 18. Faɗin Allah madaukakin sarki, kalla innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'awa. Allah ya siffanta wutar jahannama da sunanta na laza, da kuma yadda take kira zuwa ga duk wanda ya kangare ya juya baya ga Allah, wanda ya tara dukiya ya taskance ta ga barin cire zakar dukiyan, taimakon addinin Allah, taimakon bayin Allah. To yau za mu tashi a farkon aya ta 19. Allah ya mana jagora. To sai Allah madaukakin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal insana khuliqa halu'a. Alhalu ala wazni fa'ul. Alhalau shine mugun ɓoye alkhairi da kuma bayyanar da raki da kuma sharri. Alhalau sifa ce mai muni daga cikin sifofin da ɗan adam ya siffanta da ita, wadda Ubangiji ke kiran waɗanda suka yi imani su tuɓu ga barin wannan mummunar sifa. Alhalau shine mutum ya zama duk abin da ya same shi na alkhairi zai ɓoye alkhairin kuma zai yi rowan wannan alkhairin, amma duk abin da ya shafe shi ba daɗi zai yi terere, ya yi raki, kowa sai ya ji abin da ya same shi. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a. Ayar gaba sai ta fassara menene khuliqa halu'an. Allah ya ce idza massahu sharru jazu'a, idan sharri ya shafe shi, Allah ya ce ba shi da haƙuri, ya dinga raki, ya dinga kai karan Allah wurare daban-daban. Wa idza massahu alkhairu manu'a, amma idan alkhairi ya shafe shi, ya samu alkhairi, Allah ya ce sai ya yi rowan alkhairin, sai ya ɓoye kayansa, Ma wadda zai san ya samu alkhairin, balle ya sadar da wannan alkhairi zuwa ga bayin Allah. Jama'a, mun fahimta? Wannan kamar yadda muka ambata yana daga cikin sifofi, halaye irin na ɗan adam. Cikin taimakon Allah da rahama ta Ubangiji, yana ɗaya daga cikin manufa na saukar da Alƙur'ani shine cire mutane daga cikin irin waɗannan miyagun ɗabi'u da halaye zuwa ɗabi'u na alkhairi, ababen yabo. Jama'a, muna fahimta ko? Yana daga cikin dalilin da ya sa Allah ya saukar da Alƙur'ani, ya shar'anta addini, don a cire mutane daga cikin duhu zuwa ga haske. Waɗannan dufai su ne duhu irin na kafirci, duhu irin na shirka da Allah, duhu irin na sabon Allah, miyagun ɗabi'u, miyagun halaye, miyagun al'adu. To Allah ya shar'anta addini ne, ya saukar da Alkur'ani ne don a cire mutane daga cikin waɗannan miyagun dubbai, a kai su zuwa ga hasken imani da musulunci. Jama'a, mun fahimta? To daga cikin irin waɗannan dufai akwai irin wannan bakar rowa da ɗan adam ke da ita. Qul law annakum kuntum tamlikuna khaza'ina
قل لو أنتم تملكون خزائن ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق.
Saki ayan nan.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
خزائن Allah ya ce, ƙul, ka gaya ma al'ummarka, law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, idan da ku ne kuke da mallakar taskokin rahama ta Ubangiji na, inda a ce taskar Allah, rahamar Allah ya danka ne a hannunku, la'amsaktum kashiyatal infaq. Allah ce da kun riƙe kun hana bayin Allah. Allah ce saboda tsoron ciyarwa, saboda tsoron talauci. Allah sai ce wa kanal insanu katura, katuran bi ma'ana bakhila shadidul bukli. Allah ce dan adam yana da mugun bakar ruwa. Allah ya san mutane. Law antum tamlikuna kaza'ina rahmati rabbi, Allah ce inda taskokin Allah man sagir, wannan rahama da Ubangiji ya mamaye mu da ita, wai a ce an danka ta ne a hannun mutane, su ne za su dinga rabawa. Allah ya ce da kun shiga uku, kun lalace. Baka jin yadda ake satar dukiyar gwamnati? Kai aka ce maka kwanaki da shekaru ma gwamnati ne take rabawa, ba mutum ɗaya sai ya kwashe na garin su gaba ɗaya ba? To amma ko ya kwashe kuɗinku kuma haka yana gani zai mutu ya barka, tunda kwanaki ba shi yake rabawa. Inda a ce maka yadda ake danka dukiyar al'umma a hannunsu, haka ake danka kwanaki a hannunsu, ai da an tsatsakuri na kowa. Wannan an kwashe mishi 20, wannan an kwashe mai 15. To amma dai ko da an ɗebi kuɗinka kuma ba wanda ya isa ya ɗebi kwanakinka. Allah ya ce ka gaya musu, lau antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, inda ku ne kuke riƙe da taskokin rahamar Ubangiji na, la'amsaktum kashiyatal infaq. Allah ce da kun riƙe kun hana bayin Allah saboda tsoron infaki. Allah sai ce wa kana insanu katura, dan adam na da bakar ruwa, in ji Allah. Baka ga yadda yanzu muke shakar iska? Ba wanda ya isa ya zo ya tare ya ce ba da ka sha naka ba. Rahama ce da jin kai na Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan sifa ta ruwa, Allah sai ce wa kanal insanu katura. Haka inda za ka yi ta tilawan Alkur'ani, duk inda ka ji an ambaci ɗan adam sai ka samu an jingina mishi wata sifa abin zargi. Jama'a, mun fahimta? To addini yana so ne cire ka daga waɗannan ɗabi'u. Yanzu mun ji innal insana khuliqa halu'a, mutum ya zama mai mugun bakar rowa ta alkhairi da kuma yaɗa raki a tsakanin al'umma. Rowa mummunar ɗabi'a ce.
A wani go Allah ce waye da ul insanu bisharri.
ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Allah ya ce waye da ul insanu bisharri du'a'ahu bil khairi, ay ka du'a'ihi bil khairi. Allah ya ce dan adam yakan daga hannu ya kwantsamo addu'a ta sharri wa kansa da bayin Allah kamar yadda yake daga hannu ya roƙo alkhairi. Allah ce wa kana insanu ajula. Allah ce dan adam na da gaggawa. Wa yad'u al-insanu bi sharri du'a'ahu bil khair. Allah ce dan adam yakan yi addu'ar sharri irin yadda yake addu'ar alkhairi. A wani gu Allah ya ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Allah ya ce inda ina gaggawan amsa muku addu'ar sharri yadda nake karɓa muku addu'ar alkhairi, Allah ce da yanzu al'amari da ba kowa, in ji Allah, da komi ya gani. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi, inda Allah na gaggauta wa mutane addu'o'in da suke na sharri ya karɓa yadda su yake gaggauta musu alkhairi, laqudiya ilaihim ajaluhum, da ajalin kowa da ya kare, in ji Allah. Ka san wani idan ya feso wata addu'a, kai in ka kalli addu'ar duk ƙasar babu wanda zai zauna lafiya in an karɓi addu'ar sa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani ya tsine ma ɗansa albarka, wani ya tsine wa matarsa albarka, wani ya dubi gwamna ya tsine mishi albarka, wani ya dubi shugaban ƙasa ya tsine mishi albarka. Ka san masa gidi, idan ka ji mutum ya tsine wa shugaba, to misalin abin da ya yi kamar matarka ce za ta yi tafiya da 'ya'yanka, ka kai su tasha, ka sa su a mota, direba ya zo ya shiga ya zauna, sai ya yi ki mota ta tashi, sai ka ce mishi direba Allah ya sa kana cikin tafiya ka makance. Za ta shafe ka ko ba za ta shafe ka ba? To wadda ya tsine ma shugaba, ba ma iyalansa ne a motar ba, shi ma yana motar kuma ya tsine ma direba albarka, zai zauna lafiya? Ba zai zauna lafiya ba. Ba yadda za a yi ku tsine wa shugaba alkhairi kuma ku zauna lafiya, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To wani kasan ma zai kalle ta gaba ɗaya, kasan ma gaba ɗaya, da malaman da masu mulkin duk ya haɗa kasan ya fesa mata addu'a. Ɗan adam kenan. Me yasa Allah ya ce? Saboda ɗan adam na da gaggawa. A wani ku ya ce wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Ɗan adam yana da musu na kin gaskiya. Ga gaskiya da a gaya mishi, wata fa abin da za a gaya mishi shi ma ya sha gaya wa mutane, amma ya dinga dojin, ya dinga kakkaucewa. In an gama kure shi ya tabbatar gaskiya aka gaya mishi, sai ce to ai ba haka ake wa'azi ba. Yanzu ba ya yadda gaskiya ne. To a je in ma ba haka ba ne, tun da an gaya ma gaskiya ka karɓa mana, ba shikenan ba. To haka in kai ta bibiyan Alkur'ani, in ka ji an ce dan adam, in ka ji an ce dan adam, wa hamala hal insanu innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce ga zalunci ga jahilci, kuma ya ɗauki amanar addini. A wani kuwa ce innal insana li rabbihi lakanude.
إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد.
Allah, Allah ya san mutum. Allah ya ce innal insana li rabbihi lakanude. Allah ya ce dan adam mai mugun butulci ne ma Allah. Allah ya mishi, ya mishi, ya mishi, ya ki ganin abin da aka mishi, a mishi, a mishi, a mishi, ya yi butulci. Wa innahu ala zalika la shahid, kuma shi fa mai shaida ne akan haka. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Allah ya ce dan adam kuma ga mugun son kuɗi. Alkhair a nan almal.
Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Allah ce dan adam ga mugun son kuɗi. Wani ustazi. Dan adam Allah ce yana da butulci ma Allah. Zaka ga yana kara da rangwame da da'a mawadda ko da shi ko ba shi rayuwarsa za ta gudana, amma sai ya ƙi ya saurari ɓangaren ubangijinsa, wadda shi kuma ya mishi komai, wadda ya mishi komai. A to kai wadda ka goyi baya, kai da'a, kai biyayya ma wadda zai kawo maka wutar lantarki, ya ba za ka yi biyayya ma wadda ya ba da rana kyauta ba? Jama'a mun gani? Kai wadda yake kake so ya kawo maka ruwan famfo ma, to yaya za a yi ba da ka yi wadda yake kawo ruwan sama kyauta ba? In dai ruwan famfo shine abin da zai sa ka yi wane, to me yasa ba da ka yi Allah ba? In dai wutar lantarki zai sa ka yi wane, don me yasa ba za ka yi Allah ba? Shi da tun zuwan duniya rana da wata suke kai kawo kuma kyauta. Ai a suratu Ibrahim yake cewa Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Allahu akbar. Wa sakhkhara lakum al-fulka litajri fil bahr.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الليل والنهار.
Wa sakhkhara lakum al-anhar.
وسخر لكم الأنهار.
وسخر لكم
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين.
وسخر لكم الليل والنهار.
وسخر لكم الليل والنهار.
وآتاكم من كل ما سألتموه.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ambaci waɗansu daga cikin ni'imomin da ya ma ɗan adam. Allah ya ce kuma da butulcin da ɗan adam yake ma Allah. Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda. Allah ya ce Allah shine ya halicci sammai da kasai. Akwai abin da zai yiwu in ba don Allah ya shimfiɗa ƙasa ba? Wa anzala minas sama'i ma'an. Allah ya ce kuma Allah shi yake saukar da ruwa daga sama. Idan bai saukar da ruwa ba, akwai hanyar da za a yi bayi su samu ruwa daga sama? Wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin, ya ce fa askannahu fil ardi wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Allah ya ce idan na zubo ruwa daga sama, idan ruwan ya sauka a ƙasa, Allah ya ce kuma sai na taskance muku shi a ƙasa. Lokacin da ba na saman, Allah ya ce sai ku tona ku ɗebe shi a ƙasa. Allah ce in na ga dama sai ku wayi gari ko an tona ba za a samu ruwa ba. Wannan ruwa da kaga ake bohol, ake kaza, ake kaza a ƙasa, Ubangiji ya ce na sama yake taskance wa bayi a ƙasa. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran. Allah ya ce ku bar labari, idan kun wayi gari ruwanku ya kafe, ba kogi, ba rijiya, ba rafi, ba korama, bohol ba zai kawo ruwa ba. Faman ya atikum bima'in ma'in. Allah ce ku gaya mun wadda za ku je gunsa ya kawo muku wani ruwa mai gudana. Akwai? Wa anzala minas sama'i ma'an. Allah ce ni kaɗai nake saukar muku da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Da wannan ruwa da nake saukarwa daga sama, Allah ya ce kuma da shi Ubangiji yake fitar muku da dukkan dangin ƴaƴayen itatuwa da abincin da za ku ci. Yace rizqan lakum, don na wadata ku na azurta ku. Idan ya saukar da ruwan, wannan ruwa da ya sauka daga sama, Shine zai taskance wa bayi a ƙasa. Wannan ruwan da shi za su yi rayuwa, da shi za su yi kai komansu. Ya ce kuma da wannan ruwan yake fitar musu da abincin da za su ci. Wasakkara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi. Allah shine ya hore muku jiragen ruwa suke gudana a cikin tekuna bi amrihi, bi ma'ana bi iznihi, da izinin Allah. Waɗannan manya-manyan jiragen ruwa da suke gudana a cikin ruwa, Allah ya ce tausayi da rahama da ni'ima da na muku, Allah ya ce na bar su suke kai kawo, Allah ya ce domin inganta rayuwarku. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin manyan ayoyin Allah waɗannan jirage da suke gudana. Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam in yasha yuskinir riha fayazlalna rawakida ala zahri inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Wa min ayatihi, Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah aljawar, waɗannan tafka tafkan jiragen ruwa, kal a'lam. Allah ya ce in kuka hango jirgin ruwa akan ruwa sai ku ɗauka wani dutse ne. Sai ka ji an ce jirgin ruwa ɗaya ana wata 6 ana mai lodi, banda ikon Allah kuma ya isa ya shiga ruwa ya yi tafiya a ciki. Wa min ayatihi aljawari fil bahr, yana daga cikin ayoyin Allah jiragen ruwa da suke gudana a cikin ruwa, a cikin tekuna, kal a'lam, Allah ya ce kamar duwatsu. In ya sha, Allah ya ce idan Allah ya so yuskinir riha, sai ya tsayar da iska cak, fayyazallalna rawaki da ala zahari. Waɗannan jiragen ruwa sai su sandare su tsatsaya akan ruwan ba gaba ba baya, kuma kai baka isa ka sauka ka yi iyo ka fito ba. Baka ganin jirgin sama sai ya kaɗa fankansa ya farfelolinsa duka inji ya tashi. Allah ce in na ga dama sai na tsaye da iska. Ina magana ta gani. Allah ce inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur. A cikin waɗannan ababa da nake muku bayani in ji Allah, akwai ayoyi ababen ɗaukan izina da wa'azi. Allah ce ga mutanen da suke da juriya da haƙuri wajen ɗa'a ma Allah, haƙuri da juriya wajen kame kansu daga sabon Allah, haƙuri da juriya wajen taron haƙuri da duk abin da ya zo musu mai raɗaɗi a rayuwarsu, wa'inda kuma suke da tsananin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sakkara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi, sai ya ce wa sakhkhara lakumul anhar, kuma Allah ya hore muku kogi kogi kogi, ga teku, Allah ya ce ga kogi. Wa min kullin ta'kuluna lahaman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasuna. Allah ce kuma duka biyu na aje muku nama a cikin kogin, akwai nama a cikin tekun. Allah ce kuma akwai lu'ulu'u a cikin kogin da tekun. Allah ce ku ciro ku yi ado, ga nama sabo ɗanye shatab. Allah ce ku kamo ku ci ku yi rayuwa. Wa sakkara lakum al-anhar wa sakkara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, da'ibaini bi ma'ana da'imaini. Allah ya ce kuma na hore muku rana da wata tutur tutur. Yadda kaga rana da watan nan suna kai kawo, haka annabi Adam alaihi salatu wasalam shi ma ya gansu. Ka dubi duk ƙarshen wata in ya zo, kowace anguwa ne ba suka shiga an dinga rikici kenan. Inda ana kawo bil ɗin rana da ku iya biya? Jama'a mun fahimta? Amma ya kamata mutum ya fahimci ai Allah ya mishi goma ta arziki wallahi. Shi yasa duk wanda yake bin Allah ya cuci kansa. Duk wanda yake bin Allah ya cuci kansa. Wa sakkara lakum shamsa wal qamara da'ibain. Allah ce na hore muku rana da wata tutur, wannan ya je wannan ya dawo, wannan ya je wannan ya dawo, wannan ya je wannan ya bi bayansa.
A wani gu ya ce kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan nahar.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah. Allah ya ce ka ce musu ku bani labari, ku mun bayani, ku ban amsa. In ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyama, inda Allah zai sanya muku dare ta yi ta tazarce har ranar alkiyama. Mun yi magariba, mun yi isha dare, awa 10 nan gaba dare, ya kai awowi 300 dare, ya kai matakin wata 3 dare, ya kai matakin shekara 3 dare, shekara 10 dare. Allah ce man ilahun gairullahi ya atikum bidiya. Allah ce ku gaya mun gunwa za ku je wadda ba Allah ba ya kawo muku rana da wayewan gari. Akwai makarantar da ake koyar da koda ta ɓaci dare bai yi ba, akwai hanyar da za a bi ta hanyar technology a wayar da gari. Allah ya ce babu. Man ilahun gairullahi ya atikum bidiya, wane ne wadda ba Allah ba da zai iya zuwa muku da haske ku ga wayewar gari? Afala tasma'un? Allah ce to ku ba ku ji ne? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi. Allah ce ku bar labari, inda Allah zai sanya muku dare yayi ta ini, yayi ta tazarce har ranar alkiyama, ini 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 ini, ba dare ba dare ba dare. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bilayl. Allah ce wane ne wadda ba Allah ba zai iya zuwa muku da dare taskununa fihi, da za ku dinga samun hutu a ciki. Afala tubsirun? Allah ce to ba ku gani ne? Ga ni'imomi da Ubangiji yayi. Wa min rahmatihi, yana daga cikin rahamar Allah, ja'ala lakumul laila wan nahar. Allah sai ya garwaya muku, ya hada muku dare da ini, litaskunu fihi, in dare yayi ku samu hutu a ciki, wa litabtagu min fadlihi, idan gari ya waye ku fita ku nema daga falalan Allah, wa la'allakum tashkurun. Allah ce na yi haka ne don ku mun godiya. Allah ce godiya nake so. Za a hada albashi a biya Allah ne? Biyayya da da'a abin da Ubangiji ke buƙata a wajenka. Shi yasa sai ka ji wurare sai ce wallaili idza yaghsha, sai ka ji ya ce wadduha, ina rantsuwa da hantsi. Duk akwai sirri, akwai sirri. Dare akwai sirri ko ba sirri? Akwai sirri. Ini ma akwai sirri. Allah ya ce to in ba ni na muku ba mai muku. Wannan duka Ubangiji na ambata mana abin da mun yadda in ba shi ya mana ba mai mana. In ba shi ya mana ba ba mai mana. Wa sakkara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, sai ce wa sakkara lakum al-laila wan nahar. Allah kuma shi ya hore muku dare, shi ya hore muku wuni. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah ya baku daga duk abin da kuka roke shi, duk abin da rayuwarku take buƙata Allah ya baku. Duk abin da rayuwarku take buƙata Ubangiji ya ce ya baku. Ka tsaya ka yi tsam, ka je ka yi lissafi, inda za ka iya hararo abin da Allah ya maka na ni'ima, Ka iya ƙirga iya abin da za ka iya kirgawa. Idan ka ƙirga su, za ka ga kaso 2 cikin 3 na ni'imomin da Allah ya ma, ba kama roƙe shi bai baka. Haƙorin nan da kake gani, mamanka ma kawai ta ga yana fitowa ne. Yana da amfani ko bai da amfani? Mamanka ta ganka da idonka. Inda a kasuwa ake sayarwa, kasan dai kowane ido, kowane ido kasan zai kai kuɗin mota. In sayarwa za a yi a zuwa sa kyauta kai Allah ya baka, amma Allah ne kai ba ruwanka da ka mishi biyayya. Ba sai da aka haife ka a gida aka manna ma kunnenka ba, mahaifiyarka ma da kayanka ta ganka, da hancinka, da bakinka, da harshenka. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdain. Allah duk sai da ya lissafa. Har labba wannan Allah ce ka dubi yadda na ma diri. Ba za ka gane Allah ya ma rufin asiri da leɓe ba sai ka ga wadda na shi yanki. Haka ne. Duk wannan Ubangiji ya maka a matsayin ni'ima. Ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu. To amma duk wanda ba Allah ba, ka kalli meye a rayuwarka wadda in ba shi ba zai yiwu ba. Wallahi babu. Uwa fa takan haifi ɗanta, ta haifi ɗan, daga haihuwan ɗan ta mutu, kuma ɗan ya zo ya rayu, kuma ya zama Alhaji. Yana yiwa ko ba yiwa? Duk duniya malam, duk duniya ba wadda wai dan ya cire hannu a kanka wani abu zai gagara yiwa. Babu shi, sai dai kawai ya dinga baka tsoro tsoron banza. Sai dai kawai ya dinga baka tsoro tsoron banza. Ba wani wadda wai don baya yin ka wai akwai wani abu da ba zai yiwu ba. Wallahi shi ɗaya ne kawai, shi ne Allah. Shi ɗaya ne, shi ne Allah. Shi ɗaya ne wallahi, shi ne Allah. Banda Allah wallahi ba wani da zai baka tsoro wai don ya ce ba ruwana da kai. Wallahi ya bata lokacinsa. Ba abin da yake hannunsa, komai na hannun Allah ne. Kawai Allah ya sanya wa'annan alaƙoƙi su zam sabubba ne. Shi yasa duk abin da ka samu a rayuwa, duk abin da ka samu a rayuwa, insha Allah sai ka gamu da wani yana da irin wannan abun, kuma shi bai san mai gidanka ma da ya baka ba. Ashe ya nuna wannan abun ba mai gidanka ne yake bayarwa ba, tun daga can wani yana da abun kuma bai san shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Wayannan motoci da suke tare, inda za a bi ɗaya bayan ɗaya, wani ma'aikacin gwamnati ne, albashinsa ya samu ya saya, wani ɗan kasuwa ne. Duka Allah ya caccanza, ya sassaɓa sabubban ne. Kai ma don kar ka ɗauka ofis ne take ba da mota, sai wani kaga shi bai iya ma rubutun ABCD ba, amma yana da mota. Kai kuma ɗan kasuwa, kar ka ɗauka kasuwa ce take ba da mota. Akwai wani tun kan a haife ka yake harkar kasuwa, amma har yau ko mashin bai da shi. Kai daga kallon rayuwar nan, daga kallon rayuwar nan, ka san Ubangiji ke juya rayuwar. Daga ganin tsarin rayuwar, ka san akwai wadda ke gudanar da ita, shine Allah. Ka san akwai irin tafaffun 'yan boko a ƙidan nan, wai har su suna ganin ma wai ba Allah. Eh, wai aƙida ce wai ba Allah. An taɓa samun wani daga cikin masu irin wannan mummunar aƙidar, shi daga cikin abin da ya sa ya musulunta, ya yadda akwai Allah, ya ga yadda mutuwa ta buwaye mutane ne kuma suka gagara neman solution. Ya ce to yayi za a yi, yayi za a yi a je ana ta wani kere-keren jirgin sama kaza kaza, ga abin da ya fi damun kowa a duniya, mutuwa. Ya ce kuma an ma rasa waye zai ma fara tinkararta. Kai dai ka san inda technology za ta iya magance matsalar mutuwa, to da ba duk jirgin sama da a yi ba, wannan matsalar za a tinkara. Ya ce ga nan abu ya kashe gwamna, ya kashe shugaban kasa, ya kashe sarki, ya kashe mai kuɗin duniya, kuma an zura ido. Ya ce dole akwai wani behind kashe mutanen nan. Ya ce wannan mutuwan da ake, akwai wani wanda ya fi ƙarfin kowa da yake ta kashe mutanen nan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne.
Farfeso ya mutu, consultant ya mutu, shugaban ƙasa ya mutu, wanda ya fi kowa kuɗi a duniya ya mutu, sarki wane ya mutu, sarki wane ya mutu. Ya kamata a yi taron dangi a warware wannan matsalar. Ya ce to shi tun da ya ga wannan abun ya fi ƙarfin kowa, kowa ya sallama kawai ya mutu. Ya ce wallahi akwai mai wannan aikin. Akwai ko babu? Haba malam. Ai kai ka kalli kanka kawai, ka kalli kanka, wallahi ka san akwai Allah. Kai kanka ka kalli kanka kawai, a ce wai ba wanda ya yi ka, wai ne, wai nature ne kawai, wai ɗabi'a ce kawai, ɗabi'a. Ai wannan ɗabi'ar, ɗabi'a ta tsara mutum haka. In zai yi ba haya, an mai duburarsa ta can ƙasa, ba zai kalli najasar ba. Wannan ɗabi'ar ai ta tsara abubuwa. Bayani filla filla filla. Ai kai daga ganin tsarinka kawai wallahi ka san akwai Allah. Wallahi ka san akwai Allah. Amma a ce wannan rayuwa da muke wai ba wani wanda ya tsara ta, wai haka kawai wai muka samu kanmu. Wai haka kawai muka samu kanmu. Kuma haka kawai da ita nature ta tashi mutane sai ta yi maza da mata. Kuma ta yi yadda da a sadu, kuma ta yi yadda za a aihu. Eh, wannan shi ne, eh. Wai duniya ce ta yi haka. Nature ta san ta yi maza daban, ta yi mata daban. Kuma maza da matan za a zo a yi aure, a ji daɗi, a yi saduwa, a haihu, a yi kaza, a yi kaza. Duka nature ne ya tsara wannan. Kuma wai ba wani ne ya shirya ba, a haka kawai abun kawai ya faru. Ai kai daga ko hira kuke da matarka ka san shiryawa ake yi. To haka dawa ya fito kawai nature, kuma dawan da a gyara a ci, masaran za a gyara a ci, lemon za a gyara a sha. Kuma nature ba wai yayi ba ne don ku dama, kawai dai haka shi ma yayi shi ne kawai. Kawai sai aka dace kuma in kun ci za ku rayu. Kuma nature ma kawai sai ya zo yayi ruwa. Kuma ruwan ma dama fa ba an yi ba ne don ku. A kawai dai shi ma nature ne ya samar da ruwan. Kuma sai aka zo aka dace in ba ruwan ba za ku rayu ba. Ai akwai hauka a cikin wannan. Ai akwai hauka a cikin wannan abu. Wanda yake da wannan aƙidan ai taɓaɓɓe ne iyakar taɓewa. Bai kamata a jingina mishi hankali ba. Kamar ka zo ka ga wannan masallacin ne, ga filas ga fanka suna kaɗawa, ana shan iska ana kuma sai ka ce wai nature ne ya yi shi. Allah ya samu dace.
Amin.
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ce in za ku kididdige ku kirge ni'imomin Allah, Allah ce la tuhsuha, ba za ku iya kirge su. Ku ce za ku kirge ni'imomin da Allah ya muku, ba da su kirgo ba. Allah ce innal insana la zalumun kafar. Dan adam mai yawan zalunci ne da butulce ma Allah. To galibi in ka ji wannan al-insan al-insan, sai ka samu wata sifa irin waɗannan sifofi. To Ubangiji sai saukar da wannan Alkur'ani don a cire mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nas.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka. Wannan Alkur'ani littafi ne da Allah ya saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Litukhrijan nasa min az-zulumati ila nur, don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Mun ji dalilin saukar da Qur'ani shine don a fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim.
وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat. Allah shine yake saukar da waɗannan ayoyi bayyanannu na Alƙur'ani ga bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar wani ne ya ce Allah me yasa kake saukar da waɗannan ayoyi? Yace li yukhrijakum min az-zulumati ila an-nur, shine don ya fidda ku daga cikin dufai zuwa ga haske.
Wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim, lalle Allah game da sha'aninku, game da al'amarinku, mai rahama ne, mai jin kai ne, mai tsananin tausayi da jin kai ne gare ku. To duka waɗannan sifofi na rashin kirki da ɗan adam ke da shi, Allah sai ya tsara mai shari'a don a fidda shi daga cikin wannan duhu zuwa ga haske. Allah sai ya ce idza massahu sharru jazu'a. Idan sharri ya shafi ɗan adam sai yayi ta raki, yayi ta maganganu, yayi ta faɗe-faɗe. Wa idza massahu alkhairu manu'a, in alkhairi ya shafe shi sai yayi rowan alkhairi, ba wadda zai sani balle ya amfana. Allah ya ce illal musallin, sai dai kawai masu sallah waɗanda suke tsayi da sallah yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta musu. Da wannan waɗansu malamai suke ganin ai to wancan sifa da aka siffanta ɗan adam da shi, innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a, da ma kafirai ake yi domin an toge masu sallah, an ce illal musalli. Waɗansu malamai suka ce a'a, ya shafi dukkan dangin ɗan adam. Wannan illal musallin waɗanda suke tsayi da sallah, to su suke samun tsayuwa akan abin da yake daidai, kuma su suke samun taimakon Allah wajen fita daga waɗancan sifofi ababen zargi zuwa ga sifofi ababen yabawa. Allah sai ce illal musallin allazina hum ala salatihim da'imun.
الذين هم على صلاتهم دائمون.
Illal musallin, Allah ya ce sai dai masu sallah, masu tsayi da sallah, allazina hum ala salatihim da'imun, Allah ya ce su ne waɗanda suke dawwama akan sallarsu, ba su wasa da sallah. Domin ɗaya daga cikin sirrin sallah shine yakan hana alfasha da almunkar. Inna salata tanha anil fashai wal munkar. Idan mutum yana neman taimakon Allah wajen ya zama mutumin kirki, to ya kiyaye tsayi da sallah. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ana neman taimakon Allah da tsayi da sallah. Lokacin da ka kiyaye sallah, ka dawwama akan sallah, kana samun taimakon Allah. Al'amuranka sukan daidaita, kakan samu dace da muwafaka a wajen Allah. As-salatu imaduddin. Allah ya ce waɗanda da su tubu daga waɗancan miyagun sifofi da muka ambata, innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Allah ya ce illal musallin, kuma sai ya ce allazina hum ala salatihim da'imun, waɗanda suke tsayi da sallah, suke dawwama akan sallar su. Ku yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari wajen kiyaye sallah. Mu yi ƙoƙari wajen kiyaye sallah. Idan baka ci sallah ba ko a wajen hisabi, to baka ci komai ba. Yana daga cikin abin da mutanenmu suka gagara fahimta. Cin sallah a cikin ibada kamar cin English ne da maths a wajen WAEC da NECO. Kasan duk abin da ka ci, in baka ci waɗannan ba, baka ci ba. To in baka ci sallah ba, baka ci ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu, haka ne ko, yawmal qiyamati min amalihi salatu. Annabi ya ce farkon abin da za a fara ma bawa hisabi a kansa ranar alkiyama daga cikin ayyukan da ya aikata kakaf, annabi ya ce sallarsa. Idan aka tsayi da bawa ranar alkiyama za a mai hisabi, duk aikin da bawa ya aikata, abu na farko da za a fara bincika, annabi ya ce sallah. Sallah. Fa in salahat, fa in saluhat, faqad anjaha, aflaha wa anja. Annabi ya ce idan sallah ta kyautata, aka samu ya ci sallah, annabi ya ce ya rabauta kuma ya tsira. Jama'a kun ji? Cin sallah, annabi ya ce ya rabauta ya tsira. Wa idza fasadat, annabi ya ce idan sallah ta ɓaci, ana auna sallah sai aka ga sallah ce gurɓatacciyar sallah, faqad khaba wa khasira, annabi ya ce ya taɓe kuma ya yi asara. Jama'a kuna ji? Ma'aunin mutum zai tsira ko ba zai tsira ba, ma'aunin a wajen hisabi, annabi ya ce sallah. Sallarsa. Ana fara binciken sallah, idan sallah ta yi kyau, Ya ci sallah, Annabi ya ce to ya ci sauran.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce in bai ci sallah ba ta ɓaci. Annabi ya ce sauran sun ɓaci. Wa in fasadat faqad khaba wa kasira. Idan sallah ta ɓaci, Annabi ya ce ya taɓe kuma ya yi asara. Jama'a, muna fahimta? Kar mu dinga wasa da sallah. Kar mu dinga wasa da sallah. Kar mu dinga wasa da sallah. Mu tsayi da sallah, mu yi sallah da kushuyi, mu yi sallah cike da kaskantar da kai da tadabburin abin da muke karantawa ko muke ambato na Allah a cikin sallah. Mu yi sallah akan lokaci, mu kiyaye ka'idodi na sallah. Sai Annabi ya ce fa'inin taqasa min salati min faridatihi shay'un. Idan aka samu wani abu ya ta na farillan mutum, ya yi sallah sai aka samu wani abu ya tawaya. Qala Rabb tabaraka wa ta'ala, Allah sai ya ce wa mala'iku: unzuru hal li abdi min tatawwur. Allah sai ya ce wa mala'iku: ku duba, yana da nafilfili. Fayukmil biha man taqasa min al-farida. Idan an samu nafila, sai a ɗauko nafilan, sai a cikice abin da ya ɓaci na farillan. Sun mai kunu sa'iru amalihi ala zalika. Duk sauran ayyukan sai ya auna su akan haka. Jama'a, kuna fahimta? Shi yasa wadda kaga yana wasa da nafila bai san inda abun yake ba.
Allahu Akbar. Na'am.
Waɗannan rawatib kar ka dinga wasa da su, suna da rana. Idan aka gwada sallah a zahar kai, sai aka ga sallar akwai damuwa, an samu waiwai waiwai a ciki, an samu fita na waɗansu tunane-tunane a ciki, an samu wani rashin daidaiton ruku'u ko wani daidaiton sujuda, sai a dubi a nafila akwai wadda sujudan ya cika, akwai wadda ruku'un yayi, akwai wadda sai a ciko, sai a ɗauke ta, sai a cikice maka farillan, sai a ce to kaci. To idan ta tawaya kuma ba abin da za a yi cikon, kaga ai ta tashi maka. Karka yadda ka dinga wasa da sallar nafilfili. Annabi ya ce sauran ayyuka ma duka haka man sagir. Idan mutum ya yi zakka sai aka samu tawaya a zakkan, sai a duba wa'insu sadakoki da yake yi wadda ba zakka ba, in sun yi kyau sai a zo a ciki ce mishi zakka. Idan azumi ne, shi ma azumin aka samu wani gibi, yau ya yi azumin amma ya ɗan yi ashar, to amma kuma dama yana yin azumin muka na nafilfili, sai a dubi wadda ya yi mai kyau, sai a zo a ciki ce mishi na farillan, sai a ce wuce. Haka aikin hajinsa, in yana yi nafilfili sai a dubi wadda ya yin, sai a zo a ciki ce wannan na farillan, sai shafar. Annabi ya ce sai sauran ayyuka ma a ɗora su akan haka. Kasan wani shi bai damu banda gundarin sallan farillan, shi ba ruwansa. Ana sallama shi kenan zai je dan fara lallatsa wayansa. Eh, waya kan ga ka gata, amma dai kai nafila, kai nafila, latsa waya baya karewa. Yawa, kai ƙoƙari sallah lokacin in ya wuce ya wuce. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce allazina hum ala salatihim da'imun. Sai ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum.
والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم.
Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum. Allah ya ce kuma su ne waɗanda a cikin dukiyoyinsu akwai wani hakki sananne. Waɗansu malamai suka ce zakka da Allah ya farlanta, ya ware kaso na musamman na abin da za a ba ma waɗanda suka cancanta su ci zakka, to sun san da wannan hakkin a cikin dukiyarsu. Waɗansu malamai suka ce ya shafi hatta sauran dukiyarsu, duk abin da ya samu akwai abin da ya ware na musamman wadda yake taimaka ma addinin Allah da shi ko bayin Allah da shi. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, a cikin dukiyarsu akwai hakki sanannen hakki, lissa'ili wal mahrum, ga wadda zai roƙa ya zo ya ce a taimake shi, wal maharum, ga kuma wadda ba zai iya tambayan ba, amma kuma Allah bai bashi wadata ba, amma kuma zai kame kanshi. Shi yasa nau'in waɗannan mutane Allah ya ce masu basira ne kawai suke iya gano su. Masu basira ne, shi bayi da shi, amma don bayi da shi kuma ba zai zauna da kazanta ba. Zai wanke rigarsa, zai goge ta, zai gyara. To kai idan ka gan shi ya sabu umul jahilu agniya, sai ka ɗauka ma mawadaci ne, kuma ba zai so ya roƙa ba. Allah ce to su ma ku dinga tunanin su, ku gano su, ku taimake su. E shi ba zai iya zuwa ya roƙa ba, yana da kamun kai. To kuma don bayi da shi kuma ba zai zauna daga jaja ba. Allah ya ce to akwai kaso, sanannen kaso a cikin dukiyarsu na waɗanda da su zo su roƙa su ce a taimake su, da kuma waɗanda ba su roƙa ɗin saboda kamun kai. Su ne wal maharum. Wal maharum ya shafi kamammu ne waɗanda ba su iya roƙa. Wal maharum ya shafi kuma su ba a ba su dukiyar ba, ba su da hali, amma suna da kamun kai. Allah ce to a cikin dukiyar waɗannan mutanen akwai na waɗannan ɓangarori biyu. Sun san wadda shi bai zuwa ya roƙa, ba zai je ƙofar gidanka ya tsaya ba. To amma ka san su, za ka iya fahimtar su da yanayinsu, sai a je a taimaka da shi. Allah ya samu dace. Allah ya ce lissa'il wal mahrum, ga wadda zai roƙa da kuma wadda yake kamimme, wadda ba zai iya roƙan ba kuma ba shi da dukiyar, ma'ana ba a ba shi wadata ba. To sai mu kwana nan, sai kuma wani satin Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.
Idan aka cire zakka, mutum yana cirewa ne zai ware kuɗin da ya zama na zakka ya ba wa masu haƙƙinsu, kuma idan ya taɓa ya ci gaba da juya har ya ta jimawa kuma bai ba su kuɗin ba, kuma ya riga da ya cire.
Ya ajiye a wajensa kenan. Laifi ne. Dole ne lokacin da wanda ya cire zakka ya cire zakka, idan tsari ne na hukuma musamman, idan tsari ne na hukuma musamman lokacin da akwai hukuma na tattara zakka ko, to sai ya ɗauka ya bayar domin a rabawa bayin Allah. Lokacin da ya danka wannan zakka a hannun waɗanda suke da hakki na raba wannan zakka, shi ya fita a ciki. Idan kuma shi zai bayar, to lokacin da zakkar ta nuna, ma'ana lokacin ta yayi ya cire, to dole ya rabar da ita wa ma'abutanta. Matsalar da masu dukiya suke samu game da abin da ya shafi zakka, wato har bayan sun cire zakkan suna jin kuɗin kaman kuɗin su ne. Wannan shi yasa suke irin waɗannan abu. Daga lokacin da ka cire zakka, ka ji kanka kuɗin ba naka ba ne. Inda za ka dawo ka ci wannan kuɗin da ka cire zakkan, Allah zai maka azaba. Saboda haka ka ɗauka ka danka shi wa ma'abutansa, wannan shine ka fita a wajen Allah. Allah ya samu dace. Na'am.
Sa'il wal mahrum ina ya shafi almajirai.
To za mu yi bayani daga baya insha Allah. Ba su girma. Na'am. Alaikum salam.
Game da maganar ruwan nan, na ji wata muhadara daga bakin wani ɗaya daga cikin dai shehun malaman nan na suratul wailul likulli humazatin lumaza, sai ke cewa wailun yana kan ayar da ta biyo baya, allazi jama'a malan wa addada.
Eh. Na'am. Na'am. Eh.
To malam, a daidai wannan gaban mutum ne sai ya ɗan ware kuɗin sai ya ce a misali zai biya wannan sadaki da shi.
Eh.
Sai kuma ya je ya sa su a banki ta yadda ko ya buƙata bisa buƙatar kanshi ba zai iya cirewa ba.
Eh.
Sai in lokacin sadakin zai taso zai biya.
Eh.
Hakan ya sa ko ƴan uwan shi ko wani damuwa ta zo in sun tambaye shi in yana da shi a wani wuri zai iya bayarwa. Amma in ko babu zai iya ce musu bai da kuɗi. In mutum ya takura zai ce ina da shi amma kuma ga kazanta. Ya wannan addadawan?
Eh.
Ya wannan?
Ka san wannan tambayan da ya yi yana kama da wani tambaya da sahabbai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan har hadisin ya inganta, saboda ban duba Takrijinsa ba. Lokacin da wannan aya ta sauka, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum. Haka ne ko? Fazuqu ma kuntum taknizun. Gaba ɗaya sai suka ji abun ya musu nauyi. Don Allah ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, waɗanda suke taskance zinari da azurfa, a je a sa shi a account ko a nemi wani tulu ko wani randa a ajiye shi. Kaga ai yayi kamar da tambayan ka. Wala yunfiquna fi sabilillah, su ki su ɗauka su yi aiki da shi fi sabilillah. Kawai Allah ce fa bashirhum bi azabin alim, kamar su bishara da azaba mai radadi. Kuma sai ya ce za ma a ɗauki kuɗin a narka shi a wuta a musu lalas da shi. Sai waɗansu daga cikin sahabbai suka zo suka samu Sayyidina Umar, suka ce mishi ayan nan fa to domin sai aka wayi gari kawai duk wanda ya ajiye ɗan kuɗinsa ko ɗan 100,000 ko 200 sai ya fara fargaba. Don Allah ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiquna fi sabilillah. Sai suka je suka samu Sayyidina Umar, sai ce to mu tafi in je mu je mu samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka je suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce mishi wannan aya ya mana nauyi, muna damuwa mu je mu ajiye kuɗin. Annabi sai ya ce to ai ayar inda kun lura da ita ma ai ta ba da izinin ajiye kuɗi. Ya ce Allah ai bai shar'anta zakka ba sai don ya san akwai sauran kuɗin ka aji. Da aka ce a cire zakka ai ba duka ba ne. Kenan in ka cire zakkan ai ya san inda ba saura ma ai ba za ka cire zakka ba. Ya ce to Allah bai raba gado ba sai don ya san zaka mutu ka bar kuɗi. Inda ka bar kuɗi ba kyau ai da bai ce ma a raba gado ba. Tun da ya ce a raba gado, wannan a bashi kaza, wannan a bashi kaza, ai ya san da ka mutu ka bar dukiya. Saboda ka tara kuɗinka, abin dai da ake so kar kuɗin nan ka gina su akan gina duniya kawai. Kuɗi da su da ke hancinka. Ka yi amfani da dukiyarka wajen gina duniyarka da lahirarka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kar ka zam kawai duniya ita ce, saboda ka ajiye kuɗin sadakinka, ka ajiye kuɗin sadakinka. Wannan baka yi laifi ba, baka yi laifi ba. Yau a ce ka haɗa kuɗin sadakinka da ka kai kawai an ce to ana neman fi sabilillahi, kawai sai ka ɗauko sadakinka ka bayar. Yauwa, to amma ka ka cire ɗan 500 a ciki ka bayar, ai ba zai hana wani abu ba. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam.
Ala akan mutanen mu da suke cire zakka.
Na'am.
Akwai wanda in sun cire yakan sake kai wani shekara ba su gama raba.
Maganar da malamin nan yayi kenan ai. Shekara guda malam. Wai mutum ya cire zakka, ya ajiye zakkan. Kaga dai wannan ai akwai alaman bakin ciki. Ya isa ya ce talakawa ne bai gani ba? Ya isa ya ce wadda suka cancanci zakkan ne ba? Ka cire zakka, ka ajiye zakka shekara guda har wata zakka ta kewayo baka raba wannan zakkan ba. Ko ba komai akwai bakin hali. Kaga dai ƙarya ne, ƙarya ne. In zakkan nan a cikin ƴan uwansa kawai zai bayar, duk kuɗinsa ya ƙare bai gama da talakawan danginsa ba. To me zai sa kana da ƴan uwa fakirai, kana da ƴan uwa miskinai, anguwanku ga fakirai, anguwanku ga miskinai, jama'ar al'ummar musulmai fakirai miskinai, wata ilma jama'ar da kuke sallah da su fakirai miskinai, don me da ka ajiye zakka ya shekara in ba mugunta ba? Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.